Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaba Trump ya ce ya bayar da umarnin a dakatar da dukkan tankokin dakon mai shiga ko fita daga Venezuela, matakin da zai ƙara matsawa gwamnatin shugaba Nicolas Maduro lamba. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ce sun ƙara yawan sojojin Amurka a kusa da Venezuela.
He claimed the Maduro regime was funding activity.
Wakilin BBC ce Mr. Trump ya ce gwamnatin Maduro na ɗaukar nauyin ayyukan da suka shafi safarar ƙwayoyi da ta'addanci da safarar mutane da kisa da kuma satar mutane daga filayen man da ta sace. Kalaman nasa dai na zuwa ne kwanaki bayan da dakarun Amurka suka ƙwace wata motar dakon mai a yankin Caribbean tare da sanyawa wasu motocin shida takunkumi, wani yunkuri da ya ce zai shafi hanyar kuɗin shigar ƙasar. To da dai gwamnatin Venezuela ta yi Allah wadai da matakin na Trump, tana mai cewa ya take haƙƙin kasuwanci. Premier New South Wales da ke Australia ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar da ta dawo daga hutun da ta tafi na Kirsimeti domin sake nazari akan dokar mallakar bindiga bayan harbin da aka yi a bakin tekun Bondi. Chris Minns ya ce majalisar za ta kuma tattauna akan matakan da za a sanya domin hana gudanar da zanga-zanga bayan harin da aka kai. Firimiyan ya bayyana haka ne bayan halartar jana'izar ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe a yayin harin wanda aka kai wa Yahudawa a lokacin da suke gudanar da wani biki. Masu shigar da kara a Los Angeles sun tuhumi ɗan mai ba da umarnin fina-finan Hollywood ɗin na Rob Reiner da mai ɗakinsa Michelle da kashe su. An kama Nick Reiner ne bayan da aka gano gawar iyayen nasa kwance an daɓa musu wuƙa a gidansu a ranar Lahadi.
The police say Nick Reiner did not attempt to flee or resist.
Wakilin BBC ce 'yan sanda sun ce Nick Reiner bai yi yunƙurin tserewa ko nuna turjiya wajen kama shi ba a lokacin da jami'an 'yan sanda suka tunkare shi a kusa da wata jami'a da ke kusa da gidansu. Idan har aka same shi da laifi, to zai fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da biyan tara ko sakinsa ba. Babban mai shari'a na lardin ya bayyana kisan da aka yi wa mata da mijin a matsayin abin tausayi da kuma rashin imani, musamman bisa la'akari da cewa Mr. Reiner na ɗaya daga cikin fitattun masu shirya fina-finan da ake ji da su. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya sanya wasu ƙasashe takunkumin hana shiga cikin ƙasarsa. Takunkumin ya shafi al'ummar ƙasashen Burkina Faso da Mali da Niger da Sudan ta Kudu da kuma mutanen da ke riƙe da takardun hukumomin Falasɗinawa. Fadar gwamnatin Amurka ta ce manufar hakan ita ce kare tsaron ƙasar da kuma tabbatar da kariya ga al'ummar Amurka. Laos da kuma Saliyo, wanda a baya aka sanya musu kware-kware takunkumi, su ma yanzu abin ya shafe su, inda aka dakatar da su ga baki ɗaya daga shiga cikin Amurkan. Daga watan Janairun shekara mai zuwa ne wannan takunkumi zai fara aiki. China ta rage kuɗin harajin da ta sanya akan naman aladen da ake shiga da shi ƙasarta daga ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai. Ma'aikatar kasuwancin ƙasar ta ce daga yanzu harajin zai koma ƙasa da kashi 19.8. Mutanen da ke samu da naman aladen musamman a Spaniya da kuma Faransa sun ce yanzu za su samu sauƙi wajen shigar da kayansu. China da ita ce ƙasar da ta fi amfani da naman alade a duniya, inda take kashe dala biliyan 4 da miliyan 800 akan naman aladen da ake shiga da su ƙasar daga nahiyar Turai a shekara. Yawancin manoman wato manoma daga nahiyar Turai sun dogara ne akan kasuwar China, domin a can ne suka fi cinikin naman aladen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaba Trump ya ce ya ba da umarni a dakatar da dukkan tankokin dakon mai daga shiga ko fita daga Venezuela, matakin da zai ƙara matsawa gwamnatin shugaba Nicolas Maduro lamba. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sadar zumunta, ya ce sun ƙara yawan sojoji a Amurka a kusa da Venezuela, yana mai bayyana gwamnatin Nicolas Maduro a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Kalaman nasa dai na zuwa ne kwanaki bayan da dakarun Amurka suka ƙwace wani jirgin dakon mai a yankin Caribbean. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth, shugaba Trump ya ce Venezuela na zagaye da jirgin ruwa na yaƙi da ba a taɓa tarawa ba a tarihin kudancin Amurka. Ya ce za a ci gaba da samun ƙaruwar sojoji har sai Venezuela ta dawo da mai da filaye da suke mallakin Amurka da aka karɓe a baya. Ya yi zargin cewa gwamnatin Maduro na ɗaukar nauyin manyan ƙungiyoyin miyagun ƙwayoyi na ta'addanci da garkuwa da safarar mutane daga filayen haƙar mai da ta sace. Amurka dai ta sanya takunkumi kan ɓangaren samar da mai na Venezuela, sai dai ƙwace wanda take shiga da shi ƙasar ka iya ƙara durƙusar da tattalin arzikin ƙasar da ke durƙushe. Haka kuma Amurka ta sanya takunkumi kan wasu daga cikin 'yan uwan shugaba Maduro da abokan kasuwancinsa.
Kwanaki guda kenan Amurka ta ƙwace wani jirgin dakon mai a gabar Venezuela, inda fadar White House ta ce an ƙwace jirgin mai suna Skipper saboda amfani da shi da aka yi wajen dakon haramtaccen mai, kuma za ta ajiye shi ne a gabar Amurka. Sai da gwamnatin Venezuela ta masanta kama jirgin, inda shugaba Maduro ya ce Amurka ta yi garkuwa da ma'aikatan jirgin ruwan tare da sace shi.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda a yau ne ƙungiyar kwadago ta NLC a ƙasar za ta gudanar da zanga-zangar lumana ta gama gari sakamakon abin da ta kira ƙara taɓarɓarewar lamuran tsaro a faɗin ƙasar. Ƙungiyar na son ganin gwamnati ta ƙara ɗaukar matakan tsaro domin daƙile wannan lamari na tsaro a ƙasar baki ɗaya. Comrade Nasiru Kabiru shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Zanga-zanga na lumana da ɓacin ranmu da yadda tsaro ya taɓarɓare, barin ma in ka je arewacin Najeriya, daga kan abin da ya kama su Borno, Yobe, su Zamfara, Sokoto, Kebbi da dukkan dai yawancin waɗannan gurare, da kuma an ka tafi kudu su ma duk ga su nan. Mun yi ta kiraye-kiraye cewa gwamnatin tarayya ta tashi tsaye magance wannan abun, tun da ana kashe dumbun ma'aikatanmu, ana kashe kuma dumbun 'yan Najeriya da kuma talakawan Najeriya, wanda wajibi ne gwamnati ta bawa al'umma tsaro, wanda tsaron nan wajibi ne, hakki ne da ya race akan gwamnati. Kuma mun gaya musu cewa in har suna da jami'an tsaron da za su iya shiga Benin Republic, ka duba yawan jami'an tsaron nan da suka shiga, wai sun je dakatar da juyin mulki. To ai ga abin da ya fi juyin mulki a nan Najeriya, shine maganan tsaro, yadda ake kashe bayan Allah. Saboda haka wajibi ne mu nuna gwamnati ɓacin ranmu.
Amma jama'a za su ce duk tsawon shekarun gada aka yi ana fama da rashin tsaro a ƙasar nan, wanga ya kasance kamar karo na farko da kuka hito za ku wannan zanga-zanga ta lumana kan rashin tsaro, babu kaulauje cikin naɗi.
Wannan shine karo kusan na shida da muke fitowa muke zanga-zanga akan maganan tsaro. Ai gani muka yi yanzu abin yana taɓarɓarewa ne fiye da yadda ake gani, inda wai har za a ce maka ɗan ta'adda na karɓar haraji, to ina gwamnati take? Ɗan ta'adda iya koran mutane a jeji, ina gwamnati take? Ɗan ta'adda yana karɓe gari da noma, duk ya koma hannun 'yan ta'adda. Wannan kusan wasan kwaikwayo ake ta yi da batun tsaro. Kuma maganan nan, in 'yan Najeriya sun tuna, ai akwai lokacin da muka zo muka yi zanga-zanga muke cewa idan gwamnati ba ta iyawa, ta samu ta bawa waɗanda za su iya su sauka, tun da gwamnatin ai ba abun gado ba ne. Kuma 'yan jarida ya kamata ku fito ku bayyana mutane, ai mun sha yi, kuma ku nan kuna daga cikin waɗanda kun sha bibiyan abubuwan da muke. Saboda haka babu maganan wani lauje cikin naɗi, wannan abu ne da dama mun saba, kuma wannan karon shine na gama gari.
A game da wannan zanga-zanga ta lumana da za ku yi, me kuke so takamaimai ku gwamnati ta yi a kai?
A declaring state of emergency a batun tsaro, kuma lalle lalle a tsaye da wannan abu cikin gaggawa. Ya za a yi a ce gwamnati na nan 'yan ta'adda suna ɗibe 'yan makaranta, gwamnati na nan 'yan ta'addan nan sun maida wato wayannan sashi kamar wato wani gwamnati ne nasu daban. Wannan muna da tarihin cewa akwai abin da ake cewa security vote, inda ake ɗiba dubban kuɗaɗe ana tura nan gurin. To me ake da su? Menene zai kawo wato zaman lafiya? Abin da muke buƙata kenan, kuma mu gani a ƙasa an ɗauki matakan tsaro na gaggawa. Wannan kawai shine zai tabbatar da cewa a lalle gwamnati da gaske take yi, tunda ai a baya ma da muka yi mun nuna musu cewa ranmu a ɓace yake da abubuwan da ake, sai zamana idan mun gama sai mu ji yau an ce wannan jiha an kwashe 'yan makaranta. Saboda haka wannan abu ya wuce yadda 'yan Najeriya suke gani.
Comrade Nasiru Kabiru, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC a Najeriya kenan. To bayan wannan hira da Comrade din, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da shugabannin kwadagon a cikin daren jiya a fadarsa, inda ƙarshen ta shugaban ƙungiyar NLC din Joe Ajaero ya shaidawa manema labarai cewa za su tattauna da sauran rassan ƙungiyar domin duba ko za a yi zanga-zangar ko kuma a'a. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan gaggawa don ragewa manoman ƙasar asarar da suke yi sakamakon faɗuwar farashin amfanin gona, da inda ta yi gargaɗin cewa idan ba a shawo kan lamarin ba zai iya yin barazana ga rayuwar miliyoyi da kuma wadatar abinci a ƙasar. Kiran ya biyo bayan amincewa da wani ƙuduri da Sanata Muhammad Danjuma Goje mai wakiltar Gombe ta Tsakiya ya gabatar, wanda ya nuna rashin daidaiton da ake samu tsakanin faɗuwar farashin amfanin gona da kuma tsadar kayan noma a ƙasar yanzu. Bayan tashi daga zaman majalisar, Haruna Shehu Tangaza ya tambayi Sanata Goje abin da ya ji hankalinsa na gabatar da wannan ƙuduri.
Abin da na kawo na ƙudiri a majalisa shi damuwa ne nake gani wanda ya samu dukkan manoma duk a Najeriya na gaba ɗaya, musamman da arewa, amma duk Najeriya gaba ɗaya. A amfanin gona farashinsa ya dawo ƙasa, amma ai abubuwan da ake amfani da su wajen noma.
Musamman kaga taki ɗin nan da maganin feshi ɗin nan, farashin su bai ragu ko kaɗan. To sai ta kai ga yanzu a bana sai ga manomi abin da ya kashe noma da kashin ya kai kayansa kasuwa da ke da samu rabin wannan kuɗi. To sai na ga idan wannan abu ya ci gaba, za a wayi gari jama'a ko dai su bar noman ko kuma abin da suke da shi ya ƙare gaba ki ɗaya.
To yaya zaka kwatanta faɗuwar da shi farashin kayan abinci yanzu kenan?
Yanzu misali ka ɗauki masara, a kowace ta kai wajen 70,000, amma yanzu tana 20,000 da wani abu. Haka wake, haka gero, duk dai abubuwan kayan abinci sun sauko ƙasa yanzu. Wannan abin farin ciki ne, amma saboda jama'ar mu na karkara a duk arewa, kusan jama'a sun dogara da aikin noma ne. Cin abinci, sutura, rashin lafiya, komai, aurar da yara, komai ma gaba ɗaya dai in an sai da kayan amfanin gona ne ake wannan bukatun. To sai na ga inda aka ci gaba da wannan al'amari, to jama'a za su shiga mummunan halin da ma rayuwa zai musu wuya ƙwarai gaba ɗaya. Don ba za ka tabbata kullum kana kashe misali 100,000, baɗi ya dawo 70,000, baɗi mai zuwa ya dawo 50,000, wani za ka je ma kuɗin sun ƙare gaba ki ɗaya.
To amma yawan talakawa suna murna cewa farashin kayan abincin nan ya sauka. Shin sanata baya kallon haka a matsayin wani abin alheri ga ƙasa?
A abin alheri ne ƙwarai, ni ma ina farin ciki da farashin kayan abinci ya dawo ƙasa. Ina farin ciki ƙwarai, amma saboda damuwa na rayuwa na manoma wanda kuma sun fi kowa yawa a ƙasar nan, to su ma sai a dubi al'amarin su. Farashi ya yi ƙasa, amma kayayyakin da suke amfani da su wajen noma, musamman taki da maganin ƙwari, farashin su bai dawo ƙasa ba.
Takamaimai kamar me kake son a yi kenan?
Gwamnati ɗauki matakin yadda za a yi taki na ɗaya ya shigo ƙasa, ya buwayi jama'a, a kawo shi da yawa, kuma a ɗauki matakin da farashinsa zai dawo ƙasa shi ma kamar yadda farashin wancan abun, farashin amfanin gona ya dawo ƙasa. Ya za a yi? Gwamnati ta fi kowa, tana da hanyoyi ba iyaka. Abin da kira gwamnati kenan. In taki ya ragu, ya zama da kuma kowa zai samun taki isasshe gonarsa kuma a farashi mai rahusa. Maganin feshi ya zama shi ma isasshe, farashi mai rahusa. To mutum zai iya yin noma ya kai kayansa ko da 10,000 ya sai buhu ma. Don ka kashe misali yanzu 7,000 wajen noma, ka samu buhu ɗaya. In ka je kasuwa ka sai da buhunka 10,000, ai alhamdulillah ka ci riba.
Yanzu wani matsayi ne wannan ƙudurin yake a majalisa? Wani mataki ya kai?
Eh to, na gabatar da wannan ƙuduri a majalisa, kuma na son gode 'yan uwana sanatoci, duk sun goyi bayana. An zartar cewa an kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin da na ba da shawara a kai ɗin nan, a dawo da sake da za a yi, a dawo da farashin taki ya dawo ƙasa da kuma.